Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida mai albarka, Alkhairi Zaria TV YouTube channel. Kar a manta da subscribing, kar a manta da liking, sannan kuma da sharing. Yin subscribing ɗinka yana da matuƙar muhimmanci a wannan gida mai albarka, saboda yin hakan ne zai ba da damar duk bidiyon da aka ɗaura a sanar da kai insha Allahu da zaran mun ɗaura. Idan ka yi subscribing sai ka danna ƙararrawar sanarwa, all notification, shine zai ba da damar duk bidiyon da aka ɗaura a sanar da kai. Sannan kuma in ka yi liking shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan ƙara kawo wannan sirrika. Bayan kuma haka in kai inda hali ka yi sharing wa sauran al'ummar musulmi baki ɗaya su ma su gani su amfana da wannan dafa'i da aka saki a wannan gida. Sannan kuma bayan nan yana da kyau a ce ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirri saboda sirri ne mai matuƙan amfani. Sirri na Bismillah, kowa ya san Bismillah. Mu al'ummar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam mu ne Allah ya mallaka mana wannan ita. Tana da matuƙar muhimmanci a gare mu. Don haka sai mu riƙe wannan sirrika na Bismillah da matuƙar muhimmanci saboda amfanoninsu. Yanzu zan yi bayani akan wannan sirri mai albarka, sirri na Bismillahirrahmanirrahim. Idan kuka duba cewa a cikin Bismillahirrahmanirrahim za ku ga an buɗe, gashi nan an buɗe minjaye an sa rubutu gashi nan. To, yanda ka gan shi a hakan nan haka za ka yi. Yanda ka gan shi hakan nan haka za ka rubuta shi. Eh, wannan sirri ne mai matuƙar amfani. Gashi nan sirri na samun alkhairi mai matuƙar muhimmanci. Kowa ya sani cewa kowa yana buƙatan Allah ya masa alkhairi da abubuwa da yawa. To wannan sirri ne na Bismillahirrahmanirrahim. Sirri ne na Bismillah kuma sirrin Bismillah Ismullahil Azim ne. Don haka yana da kyau ka yi ƙoƙari ka yi wannan aiki. In sha Allahu za ka yi matuƙar ga amfaninsa in sha Allahu. Na farko yanda za ka yi amfani da wannan hatimi, gayi nan an buɗe shi Bismillahirrahmanirrahim ne ga ta nan. Na farko za ka samu allonka da tawada mai kyau haka sai ka rubuta Bismillahirrahmanirrahim. In kuka duba za ku gani akan minjaye na wannan ha ƙarami ɗin na gaba. An gani gayi nan an buɗe shi an sa wannan rubutun gayi nan ba wasali a ciki, to haka za ku bar shi. Allahumma arzuquna, gayi nan dai za ku gani tare da kuma wani Bismillah a ƙasan shi. A cikin minjayen da gan shi a rubuce a cikin minjayen nan haka za ka rubuta shi. Babu wasali gayi nan daga farko Bismillahirrahmanirrahim. Sannan kuma gashi an buɗe minjaye ƙwaya ɗaya an rubuta wannan aya ga ta nan tare da kuma Bismillah a ciki kuma again an sake yi. To na farko kenan. Za ka rubuta wannan ismi ƙafa 19, ƙafa 19. Bayan ka rubuta wannan ismi ƙafa 19, za ka rubuta shi ne tare da wannan aya. Inna haza rizquna ma lahu min nafad. Za ka rubuta shi kuma ƙafa 7. Kullum za ka sha in sha Allahu za a rinƙa samun alkhairi kullum bijahi Sayyidina Rasulillahi Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan sirri muna saki ne fi sabilillahi saboda ƴan uwanmu musulmai da ke faɗin duniya baki ɗaya, sassa sassa da wuri wuri shiyasa muke saki. Yana da matuƙar amfani a ce kai wannan sirri lalle na samun alkhairi ne kuma Ismullahi Azim ismi ne babba mai matuƙar amfani wanda Allah ya hore mana ita.
Mu al'ummar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga ta nan. Za ka rubuta wannan Bismillahirrahmanirrahim, ga nan an buɗe minjaye an sa rubutu ga ina tsakiya. Za ka rubuta sa ƙafa 19. Bayan ka rubuta shi ƙafa 19 tare da wannan aya ga nan, shi kuma ƙasa shi ma ba wasali. Inna hazihi, inna hazihi, inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Shi kuma ƙafa 7 kullum in sha Allahu za a rinƙa samun alkhairai kullum in sha Allahu. Kar a manta da subscribing da kuma liking da sharing. Hakan shine zai ba da muhimmanci sosai. Saboda idan ka yi subscribing, ka yi liking, ka yi sharing, mu kanmu ka taimake mu, sannan kuma ka taimake al'ummar Rasulullahi. Saboda ka yi sharing, ka yi ma al'ummar Rasulullahi, su ma sun samu za su yi amfani da shi. Sannan kuma kai ma za ka yi amfani da shi. Ka ga kai ma ka yi sharing, ka samu lada, mu ma mun samu lada. To alhamdulillah, a nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo a wannan gida mai albarka. In sha Allahu za mu kawo surun Bismillah kashi na huɗu a wannan gidan in sha Allahu. Kar a manta da bidiyon da ka zo ba ka samu ba, to yana da kyau kana yin subscribing ka je ka duba sauran bidiyon da ke baya ka kalla su ma ka amfana da abin da muka saki. Har muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Wassalam, sai mu haɗu a kashi na gaba, kashi na huɗu in sha Allah.